Bismillahirrahmanirrahim. Munafikin miji, babi na 66. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke cewa. Wancan fa kika ce wancan ai mijin Radayya ne. Ta zabga salati tana yagulo yarinyar, daidai nan Zamir ya fara ƙoƙarin guduwa. Jiya an tare shi ta gaba, idanuwansa ya buɗe, ganinsa ya sauka akan Kairi. Ita ma hannunta riƙe da wata bakar yarinya ta sha bille ta yataya a fuskarta. Nan ne muka dakata a baya, yanzu kuma za mu ɗora. Ga labban yarinyar ya sauko ƙasa, suka saka Zamir a tsakiya. Kallon Kairiya ya ce, "Me kike yi a nan, Kairiya?" Juya idanuwa da ta tana nuna shi da hannunta ta ce, "Lallai, ni kake yi wa tambayoyi, ba kai expecting ganina ba ko?" Haɗe fuska ya ce, "I have no reason da zan buƙaci ganinki, balle na expecting zuwan naki." Kariya ce ta wani irin cije baki jin wani irin rainin wayo na Zamir ta ce, "Oh really? Is that so? Haka ma zaka ce, ko da yake ban yi mamaki ba, mutumin ƙauye? Ko baka tsine ɗan Fulani, babu tsayar da ba zai iya tufkawa ba, musamman ma ta wajen mugunta." Ta juya ta kalli Hanne da ke tsaye yarkace yarkace, ta kalli ɗanta Harazimi wanda duk ya fice a hayyacinsa. Ba za ka taɓa cewa rana ɗaya aka haife su da Little Bilal ba. Yarinyar hannunta ta dire masa a gabansa ta ce, "Kaga dalilin zuwa na. Bayan na haife ta ba zan iya ci gaba da zama da ita ba. Domin ko nono na bata taɓa sha ba. Ba zan iya dakon wahala ba." Da wani irin kallo Zamir ya dinga kallon. Da wani irin expression Zamir ya dinga kallon Kariya without saying a single word. Sosai kalaman Kare suka sa masa wani irin firgita, ya fara zufa. Domin shi rabon shi da ita tunda ta taka tun daga Kano ta iske shi har Katsina, ƙauyen Nahutun da ke Batsari. Kuma shine za ta kawo masa wata yaƙunanniyar yarinya ƙarshen ƙarshen duniya? Shine kuma za ta kawo masa wata yaƙunanniyar yarinya kamar ƙarshen duniya ta ce wai yarsa ce? Mahaukaci ta mayar da shi kenan. Murmushi ya ce, "Kariya, please, ki faɗa min menene ya kawo ki, bani da lokaci." He he. Sai ka ce wani mai aikin gwamnati ko wanda yake rolin babban kamfanin babansa. Banda zaman banza da zaman kashe wando babu tsiyar da ka iya. Sai shegiyar fake life. Sai shegiyar ƙarya, ga uwar fake life kamar jinin ƙaruna. Wai Zamir Mahabub Dala. Ai kuwa na ga dala ganin idanuwa na a gona. Wallahi ka kiyaye ni, ba kairin da ka sani ba ce. Kuma ni ba irin Ridayya ba ce for sure, dan ma ka ji. Zuciyarsa ce ta buga tana neman tarwatsewa a kirjinsa, da ƙyar ya iya controlling ɗin kansa domin shi ba shi da wata fawa. Ga inda abokansa suke kallon sa ya ce, "Ki yi komai ki ce komai, amma kar ki sake ki sako sunan matata a wajen nan. Domin ita ba irin ki bace, Kairiya. Kuma kika yi wasa yanzu yanzu nan zan sauke miki yatsuna a fuskarki." Kariya ce ta ware idanuwanta ta ce, "Yau nake ganin batan nono a ƙirjin budurwa. Wani dare ne je mage bai gani ba. Wane kalar cin mutunci ne da cin fuska baka yi wa Ridayya ba? Saboda ni kada ke ta ka kona mata fuska ka karya ta a hannu saboda ta gane ina ɗauke da cikin da kai mini. Kuma a cikin gidan aurenta na sunna. Har na gama zamana a gidanta na rayu da tunanin ni har na gama zamana a gidanka na rayu a tunaninta ni kanwarka ce. Ranar da na kai maka shegen ɗanka da na haifa maka a Katsina, a ranar ta san komai. Take ta yanke jiki ta faɗi, naƙuda ta kama ta. Ina cewa a garin naku ma maiya suke ce mata saboda tsananin muninta da baƙar fatarta. Wani irin mataki ka ɗauka eh? Ai wallahi tallahi masifu yanzu ka fara gani, ita kuma mayyar bata san darajar kanta ba. Shi yasa take manne maka har yanzu." Tana faɗin hakan ta faɗa hakan ta sake tura masa yarinyar da ke kuka tana share majina baki har kunne. Ga uban leɓe an yi mata wani irin tsago a fuskan nan, sai na so take yi tamkar an shafa mata soda. "Yarka ce, uwarka dai wata kwara ga ta nan ana ce mata Deluwa. And please, daga yau babu ne babu kai har gaban abada, bana son yaran nan. Cikin ma dama kai ne ka yi shi, ina son na yi free domin bana son ƙaddarar da za ta sha. Ina so na yi free domin bana ina son na yi free bana son ƙaddarar da za ta Ina so na yi free domin bana son ƙaddarar ka ta shafe ni, Gidaɗo."
Kamar status haka Zamir ke kallon Kairiya, ya ma kasa tunanin komai da Kamar status haka Zamir ke kallon Kairiya, ya ma kasa tunanin komai, da ƙyar ya ce mata. Ki ji tsoron Allah Kairi, na san cewa namijin ɗana ne, amma wallahi tallahi ba ni ne uban yarinyar nan ba. Ki dube ni ki dube ta, babu ta inda muka yi kama da yarinyar nan. Wallahi ki nemi ubanta tuntuni, nan ne muka dakata a baya, yanzu kuma za mu ɗora. Juya idanuwan da ta yi ta matsa kusa da shi ta ce, Matse ka ne, wallahi ina da abin da zan saka tafi gidan yaro for life har mutuwa. Ba wai bakin ciki nake maka ba. And this is my final decision, ba ni babu kai. Zufa ce ta dinga yanko Zamir. Zufa ce ta dinga yanko Zamir, ganin sa yana neman rushewa. Shegu har biyu, ya shiga uku, ya zai yi da su. Ya dinga kallon yarinyar nan da kyankyami a fuskarsa, gashi kamar wacce ta san shi, sai manne mai take yi. Harazimi ma ya matso kusa da shi, ga yarinyar wajen Hanna, ya shiga uku, yara har uku. Amma babu na zaɓe, gashi yana ji yana gani an ƙaƙaba masa yarinyar da ba shi da alhakin samar da ita. Wai Zamir, me ke faruwa? Daman abin da kuke aikata wa Ridayya kenan kai da Kairi? Daman abin da kuka aikata wa Ridayya kenan kai da Kairiya? Ta ya Ubangiji ba zai zarabce ka ba? Na sha baka shawara akan abubuwan da kake yi, gashi yanzu wankin hula na neman kai ka dare. A cikin gidan aurenka ka yi zina da wata, matarka ta same ka turmi da ɗaɓarya har ta rufa maka asiri kuma ta ci gaba. A cikin gidan aurenka ka yi zina da wata, matarka ta same ka turmi da taɓarya har ta rufa maka asiri. Kana kuma ka ci gaba da zaluntar ta. Akan karuwarka ka fifita matarka ta sunna. Yanzu ka duba yaran nan da suke gabanka da sunan naka. Wace kake ganin matsayin mujiya bora a cikin matan? Wacce kake ganin matsayin mujiya bora a cikin mata mummuna da ita, ita ce ta haifa maka kyakkyawan yaro. Waɗanda kake ganin sun fita kuma ga abin da suka shuka maka nan kana girba. Ba a kushe halittar Ubangiji, wannan ya zama izina a gare ka. Khalid ne ya ce, wannan shi ake kira da bakar tukunya mai fidda farin tuwo. Yar baka mummuna da haifar kyakkyawa. Wallahi ni sai na jima yanzu na fi son bakar fiye da fararen nan. Idanun Zamir ne ya sauya suka yi wani irin jajawur, maganganun Shaba sun tsaya masa a rai, sun masa zafi kamar ana watsa masa wuta a kirjinsa. Cewa ya, Khalid, kar ka aibata mini mata, wallahi zan ci uban da ya kawo ka duniya yanzu. Ni kake zaki akan gaskiya? Ina cewa kai ne ka fara aibata ta a gaban mu eh? Da sanda ta fara cewa tana son ka, wani irin kalar zagi ne baka yi mata ba kuma? Bai karasa saunan maganar ba Zamir ya kai masa naushi a baki. Tuni bakin ya fashe, jini ya fara zuba, ya ƙara kai masa wani dukan. Ina son matata, ina son matata Ridayya, har gaban abada yanzu na fara santa. Ina jin kuma santa ne zai zama ajalina. Wallahi a kanta sai na iya kashe ka muddin zaka ci gaba da abin da kake faɗa a kanta. Ni kada ka? Zamir ya ɗaga kafaɗinsa ya ce, na da ke ka. Idan ka ƙara cewa uffin akan mai sona, na da ke kaɗin ka ƙara cewa uffan akan mai sona. Khalid ne wani murmushi yana tare jinin da ke zuba ya ce, ka yi kuskure, baka san wane ne ni ba. You have no idea na abin da zan maka. Amma wallahi tallahi sai na yi maka bugun duka. Bugun da zai taɓa zuciyarka ta fashe nan take ka mutu, zaka san wane ne Khalid. A guys, karfa ku ɓata zumuncin ku akan mace, kai Khalid. Ka yi kuskure, kai ma giɗaɗa kayi. Shabe ya faɗa yana riƙe dariyarsa, musamman idan ya juya ya kalli yarinyar wajen Kairiya. Ya duba Hanna da har yanzu take tsaye. Babu ruwanka Shaba, kar ka shiga abin da bai shafe ka ba. Khalid na faɗar hakan ya gaba zuwa motarsa. Mode could not speak saboda Mode bai yi magana ba saboda al'amarin ya fi ƙarfin tunaninsa, rayuwa kawai yake. Mode bai yi magana ba saboda al'amarin ya fi ƙarfinsa, tunanin rayuwa kawai yake yi. Ke ce matarsa bai ke ce matarsa kenan? Ke ce matarsa kenan baiwar Allah, kenan ke kishiyar Ridayya ce? Shari Kwaran kusa ƙarya ne, a gabana a kunne na akan idanuwa na ya saki matarsa Ridayya. Bayan sun yi yarjejeniyar za ta bashi takaddun da aka bata na filaye, shi kuma ya ce zai sake ta. Ya san wai dole duk inda ta je ta dawo wajensa. Kuma sannan wai bata da kowa a duniya sai shi, iyayenta sun guje ta. Ya san wai tunda bata da kowa a duniya sai shi, iyayenta sun mutu, dole ta dawo gurin shi. Ita kuma ta ce wallahi a radin Allah ya sake ta. Ita kuma ta ce wallahi a radin Allah ya sake ta. Ya ce ya sake ta ko saki ɗaya ne oho, amma na rantse da Allah mai girma. Amma na rantse da Alƙur'ani mai girma ya saki Ridayya ba tare da idda ba. Domin tana haihuwa hakan ya faru, ka ji munafikin miji. Salati kawai Mo yake yana kallon Hanne, zuciyarsa na tsinkewa. Tana wani irin rarrabewa a jikinsa, ya saurin cewa, "Haba Hanne. Ki tausaya mini, wannan ce kaɗai hanyar da zan bi na dawo da Ridayya zuwa duniyata. Wallahi ina son ta bar Wallahi ina son ta, ban san har Wallahi ina son ta, ban san har Wallahi ina son ta, ban san har haka son ta yake addabar zuciyata ba sai yanzu. Zan iya rasa raina a kanta, kawai ne zan iya rasa raina da ita kawai nake samun natsuwa. Ina jin zan rayu da Ridayya, ko da za ta yi min iyaka da taɓa yatsanta ne. Bana iya bacci kullum sai ta mini gizo, ki taimaka mini. Kar ki bari ahalin Ridayya su ji wannan batun." Kalansa kawai Hanne take tana girmama son zuciyarsa, ta ce, "Shikenan, mu je ka bamu wajen zama da abinci." Da sauri ya ce, "Okay, jira ni a nan, bara na samu Napep." Ya bakin gate ɗin makarantar da sauri. Mo tausayin Zamir ya ji, amma ya san shi da Ridayya har abada. Zainura na tsaye gefen motar direban gidansu. Zainura na tsaye gefen motar direban gidansu tana kallon wannan abu. Ta kalli komai da komai, sannan ta yi saurin yin saving ɗin bidiyon a wayarta. Ta nufi wajen Hanne cikin sauri ta mata magana. Jafan. Kallonsa ta yi a hankali ta ce, "Abi, yaushe za ka dawo ne?" Ya dube ta ya ce, "Kwanan nan." Ta da fuska, ganin yanayinta ya saka ya kama hannunta ya ce, "What? Ba mu yi sallama ba, daga nan airport zan shige. Ba mun yi sallama ba, daga nan airport zan shige. Ina so in bi ka." Kallonta ya da kyau sai ya nuna mata cikin jikinta ya ce, "Sai kin haife mini waɗannan bebin. Sai kin haife mini wannan bebin. Sannan kuma na ƙara miki wani cikin ko?" Tura bakinta ta cikin shagwaba ta ce, "Tab. Ni daga wannan ba zan kuma ɗaukar ciki ba, wahala ne da shi. Kuma kai ma ai ka sani. Daɗi, me ka ce? Na san daɗi mana. Ke ma haka ɗaukan ciki ai daɗi gare shi, ustaza." Cikin jin kunya ta ɗauke kanta gefe, ya kai tafin hannunsa zuwa bakinsa ya kissing ɗinta. "I need you." Ta masa gwalo ta ce, "Abi." Ya ƙasa da murya sosai yana sake damƙe hannuna ya ce. Ya ƙasa da murya sosai yana sake damƙe hannunta ya ce, "Are you okay with me? Please, my Tina, open your heart, ni mijinki ne kuma sirrinki. Muna samun saɓawa, wannan dukkan normal ne. Kowane ma'aurata, but amma bana son zalunta ki ta wannan ɓangaren, na san akwai alkunya." Ridayya ce ta sake yin ƙasa da kanta tana murmushi ta ce. Ridayya ce ta sake yin ƙasa da kanta ta ce. Ridayya ce ta sake yin ƙasa da kanta tana murmushi ya ce, "Tell me, ustaza. Are you the best, Abi? Na gamsu sosai." Ya saka hannu ya dungure mata kai ta ce, "Osh. Allah ya fi miki, ustaza. Ba za ki taɓa Allah ya fi miki, ustaza, ba za ki taɓa ƙoƙarta min akan ƙoƙarina ba ko? Kin san dai ni ba inji ba ne." Saurin ɓoye kanta ta yi a shoulder ɗinsa tana dukan ƙirjinsa a hankali. Kana kuma ta fara shafa sumar kansa da ta kwance jikinta ya saki. Namiji kawai take buƙata, wani irin so take wa Abi ɗinta kamar ranta. Kuma har yanzu bata taɓa mayar masa da raddin cewa tana son shi ba.
Tana jin kamar bata cancanci zama matarsa ba still har yanzu kuma hankalinta a tashe yake, kullum cikin fargaba take. Tana jin yana jan hancinta, sakin numfashi ya ce, "I love you, Rohi. I love you, ya Rohi." Shiru ta can ta ɗago kanta ya zuba mata idanuwansa with different emotion da ke cikin zuciyarta ta ce. Shiru ta can ta ɗago kanta ya zuba mata idanuwa with different emotion da ke cin ranta da zuciya. For the first time a rayuwarta ta matsar da fuskar ta zuwa gare shi. Hakan ya sa ya gyara zuwan al'amarin da kyau. Kyakkyawan kiss ta bashi a kan labbansa, sai kunya ya kama ta tunda wannan shine karanta na farko. Sosai take jin kunyar Abi a wannan ɓangaren, tana ƙoƙarin matsawa. Ya saurin riƙe fuskar nata ya shiga bata wani sumbata halattacciya 'yar sunna irin wacce aka halasta wacce ya karanta. Sai abin ya zama nasu su biyun. Sai abin ya zama nasu su biyun, ita ma ta cire kunya akan komai, ban gishiri in baka manda. Da sauri ta yi baya ta ce, "Zan yi test." Muskilin murmushi ya kasa cewa komai, can da ya nisa ya ce, "Thank you, Allah ya miki albarka ustaza. Ya sauke ki cikin aminci, ya kare ki bisa kariyarsa. Jazakallahu nisful hayat. I love you miftahul qalbi." Sosai ta ji daɗi ta kama hannunsa ta ce, "Allahumma amin, Allah ya kare ka da kariyarsa, ya kare ka daga sharrin aljanu da mutum. Ya ƙara baka buɗe da arziki mai amfani. Ya wadata ka da kyakkyawar zuciya da taimako, ya kiyaye ka daga sharrin ƙarfi. Allah ya raba ka da haram, ya haɗa ka da halak, Allah ya tsare min kai kalbi." Duka-duka a nan za mu dakata, sai mun ƙara saduwa da kuwa shiri na gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina mata masu fama da ciwon mara ko rashin daidaituwar al'ada. To ga wani ingantaccen magani na wanke dattin mara, sannan kuma ya kori toilet infection, wato sanyin mara wanda kuka fi sani da ciwon sanyi. Yana maganin duk wata cuta ta mahaifa kamar su gurɓacewar al'ada, rashin ni'ima, ɗaukewar ni'ima, warin gaba, ƙaiƙayin gaba, ƙurajen gaba, tsatstsagewar gaba, fitar farin ruwa, rashin haihuwa, jin zafi a lokacin saduwa, ɗaukewar ni'ima a lokacin saduwa, buɗewar gaba, tusar gaba wato ki dinga jin iska tana fita daga gabanki, bushewar gaba, rashin sha'awa ko kuma ɗaukewar sha'awa, rashin gamsuwa a lokacin kwanciyar aure. Domin idan har mace tana fama da ciwon sanyi, ba za ta taɓa sha'awar wani ɗa namiji ba. Sannan kuma idan har mijinta yana saduwa da ita, ba za ta taɓa jin daɗi ko gamsuwa ba. Sannan shi ma mijin naki ba zai taɓa jin daɗinki ko gamsuwa da ke ba. Wannan maganin sanyin sahihi ne kuma ingantacce ne wajen wanke dattin mara. Akwai masu fama da rikicewar al'ada ko kuma ɗaukewar al'adar ma gaba ɗaya, duka za su iya amfani da wannan ingantaccen maganin. Sannan ga masu fama da rashin sha'awa ko kuma ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin gamsuwa, duka za su iya amfani da wannan maganin. Domin da zarar mace ta yi amfani da wannan maganin, za ta dinga jin wani sha'awa da ruwan ni'ima yana saukar mata, ita kanta za ta san cewa ta samu lafiya. Ga masu buƙatar wannan ingantaccen maganin na sanyi, za su iya tuntuɓar Hajiya Mira ta wannan nambar wayar. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya da zarar ka yi oda. Ga mutanen Najeriya za su same ni ta wannan nambar 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96. Ga mutanen Saudiyya, Amerika, Germany da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba za su tuntuɓi wannan nambar 080 61 95 95 92, wato 080 61 95 95 92. Ga mutanen Nijar kuma za su iya tuntuɓar wannan nambar 081 42 80 0199. Shi ne 08142800199. Za ku iya tuntuɓar mu a WhatsApp ko kuma ku kira mu kai tsaye. Na gode.